Yayin da kuke watsa wannan magani, sai aljani ya ce shi ne, za ku iya tambayarsa, me ka zo yi, ya sunanka, ku nawa ne a jikin wannan mara lafiya, me aka yi muku? Ku yi alkawari su fita akan ba za su dawo ba. In kuma sun dawo, ga kayan aiki, ga roket da bama-bamai, wanda in Allah ya yarda in kuka ƙara watsa musu rukuyan nan, shikenan wannan an gama da shi. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau zan ɗan gabatar da bayani ga a bidiyo zuwa ga waɗanda suke amfani da magungunan da muka taimaka musu da shi. Wanda ya amfani da maganinmu ko ya taɓa ansan maganinmu, ga yadda zai amfani da shi ko kuma ga yadda ake amfani da shi kai tsaye. Yanzu zan fara magana akan maganin aljanu. Wannan maganin da kuke gani a gaba ɗayansa ruƙuya ce. Yana ruƙuya ce, ma'anar ruƙuya addu'o'i wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruƙuya ce wadda muka ɗauke ta a cikin littafin Mawsu'atu Ruqa Shar'iyya da kuma littafin Irki Nafsaka wa Ahlaka bi Nafsika. Ita ce ruƙuya wadda in dai mutum ya amfani da ita, in yana fama da matsalar abin da ya shafi shaidanu ko sihiri ko kambun baka ko abin da ya shafi a mayu matsafa, to duk tsafin mai tsafi inda za ka ɗebi wannan maganin ka haɗa shi kai amfani da shi, take Allah zai warkar da kai. Jama'a, mutumin da yake fama da matsalar aljanu an rasa yadda za a yi, bari in gwada muku yadda ake yi amfani da wannan ruƙuya don warkar da wannan magani. Na farko, shi wannan maganin ana ɗiban ludai ɗaya ake ɗiba na wannan maganin. Muƙadarta yanzu ba ludan, muƙadarta na buɗe shi haka, bismillah rahmanir rahim, sai ka samu kwano ko roba, muƙadarta wannan roba ce, sai ka zuba haka. Zan kimanta kamar ludai ɗaya. Tsirrrr. Yanzu na zuba ludai ɗaya. Ana ji? To ku biyo mu dai. Ga ludai ɗaya nan misali na ɗiba na maganin na rufe. Kun ga wannan mun ɗiba sai mu aje shi nan. To yanzu wannan maganin gashi an ɗebo shi a roba, sai ka samu fiya wuta guda biyu irin wannan. Fiya wuta guda biyu sai ka fasa. Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu gashi nan tsi ka zuba. To kun ga wannan bai cike guda biyun ba, amma shi kenan. Barin tsotse ɗan sauran. Bayan mun zuba ruwan mu a nan, akwai wannan maganin shine mahaɗinsa. Mayamaye ne wanda suke da matuƙar tasiri wajen ƙona aljani. Da za ka ɗauki wannan man ka shafe jikinka da shi da safe, ka shafe jikinka da shi da daddare, mai fama da matsalar wanda ake firgita shi da daddare, wanda yake mugayen mafarkai, wanda ake saduwa da ita, Allah zai magance ta. Sai ka ɗebi wannan man ɗin gashi kaɗan kamar haka, sai ka ɗiga. Kana ɗigawa ruwan, ku kalla, za ku ga ruwan ya canza. Ruwan ya yi wani fatsi-fatsi, ya tarwatse man. To daga nan sai ka sa abin sawa ka kaɗa ruwan haka, ka kaɗa shi. To idan ka kaɗa shi za ka ga ya zama haka. To magani ya haɗu kenan. Wannan ruƙuya ce wadda za ta tarwatsa aljani ko ta warware sihiri. Yanzu wannan a yanzu da mai matsalar aljani a gabana yanzu, in aljanin yana kusa ina ɗiban ruwan haka, sai na watso masa haka. Ina watsowa, yadda na watso muku ruwan nan haka, na ɗebo haka na watsa.
Sai dai kawai kaga yana ta buge-buge, yana ku tsaya, ku tsaya, saboda ayar Allah da take ciki. Yanzu wannan ruwan, ayoyin Alƙur'anin da suke ciki ya sa ruwan ya canza ya zama wuta kuma. Saboda ayoyin Alƙur'ani a fannin aljani sukan zama kamar wuta ne. Duk da gashi yanzu in ka haska, in kuka kalla za ku ga ruwan ya zama wani iri, ya canza, ya zama wani kala-kala dai ta daban. To shikenan, gashi yanzu maganin ya haɗu. Ya ake mara lafiya? Na farko za ku umarce shi da ya yi alwala. Idan ya yi alwala, a samu wani ya dafe shi. Idan mace ce, ta sa wando. A cire duk wasu abubuwa da suka shafi a hotuna, abubuwa dai da ba a gane ba, da a cire su daga ɗaki. Mara lafiya ya kalli alƙibla, ya kalli gabas, a dafe shi, sai wani ya zo gaban shi. Kamar a aje min mara lafiyan a gabana nan, ni kuma sai in zo in riƙa ɗiban ruwan haka ina watsa masa, ina kiran sallah: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Haka ana maimaita kiran sallah. Ba za a daina maimaita kiran sallah ba har sai ruwan ya ƙare. Koshin tambihun tambihi, kai da za ka yi wa mara lafiya, kar ka tsaya gabansa, saboda zai iya sa kafa ya harbe ka. Sannan a lokacin da za a watsa wannan ruwan maganin, mara lafiya ya rintsa idonsa, a umarce shi ya rintsa ido, ya rufe idonsa. Wani lokacin in ana watsa wa mara lafiya wannan ruƙuya, hankalinsa zai iya gushewa, ya ta surutai, zan fita, ku yi haƙuri, da sauransu da sauransu. Wannan kenan. Kar ku saurara wa aljani, ko kuma a yayin da kuke watsa wannan magani sai aljani ya ce shi ne, za ku iya tambayarsa: me ka zo yi? Ya sunanka? Ku nawa ne a jikin wannan mara lafiya? Me aka yi muku? Ku yi alkawari su fita akan ba za su dawo ba. In kuma sun dawo, ga kayan aiki, ga roket da bama-bamai, wanda in Allah ya yarda in kuka ƙara watsa musu rukuyan nan, shikenan, wannan an gama da shi. Sannan akwai mutumin da ake tunanin sihiri an masa, shi ma dai haka za a yi masa. Idan kuma mutum yana tunanin mayu ne suka kama shi, shi ma dai wannan hanyar da muka bi shi za a yi masa. Idan shagonka ne ko gida ko wani guri ake tunanin akwai sihiri ko akwai shaidanu ko sun hana zama ko sun hana a shiga ko ana ba da tsoro, wannan haɗin za a yi a bi katangun gidan ana watsawa, ko a bi cikin shagon ana yayyafawa, ana kiran sallah kamar yadda muka faɗa. In Allah da aka yi wannan, har abada matsala aljani an gama. Akwai turare, wannan turaren shi ma ganyayyaki ne wanda aljani baya son su. Akwai abubuwan da aljani baya so da yawa, kamar su altit, su habbatu sauda. Akwai itatuwa da yawa wanda malamai suka yi maganar cewa yana ƙona aljani kuma yana takure aljani, yana wahalar da shi. Wannan turaren yana ɗaya daga cikin ganyayyaki wanda in dai mai aljani ya shaƙe su yana takura. Ya ake amfani da wannan ga wanda ya amfani da shi? Na farko, ba a ɗiba turare a sa a cikin kasko a lulluɓe mara lafiya, a lulluɓe shi ya ta tari. Wannan kuskure ne. Da mu ma mun yi haka. Ni a da akwai lokacin da ni da mara lafiyan ma muke shiga cikin gwadon, saboda lokacin ana kan zafin ruƙuya, ni ta tari da mai aljanin da ni kaina tare muke shaƙa. A'a, yanzu wannan hanyar kuskure ce. Kai, abin da aka fi so ba mutum ne ake so ya shaƙa ba, a aljanin ake so ya shaƙa. Saboda haka za ka iya ɗibarsa Ka turara cikin ɗakin da mara lafiya yake ciki sau ɗaya, ana turarawa ana kiran sallah. Duk kowane ɗaki da kowane gida kuma kowane shago, kowane ma'aikata, a ɗebi wannan turaren a kasko, hayaƙin yana kewayawa ana kiran sallah. In an kira sallah, shaɗan yana guduwa. To wannan kenan maganar turare, shi ma yana taimakawa wajen ƙona aljani da sauransu. To wannan kenan. Ga waɗanda suke neman ƙarin bayani akan magunguna na aljanu ko na shaidanu ko na sihiri, ga sun muku bayani kai tsaye. Nan gaba za ku ji mu ɗauke da wani bayanin. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. Nambobin turo da saƙonni 08022999691 ko 08144613030. Akwai tashar mu a YouTube channel, International Islamic Medicine and Clinic. Yana da kyau duk mutum yana neman ƙarin bayani na magani ya je can ya duba. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi.